Akwai shaidan a tare da shi, ko waye. Sahabbai suka ce hadda kaza akai ya ce hanni, amma ni nawa Allah ya taimake ni a kansa ya zama musulmi, baya ce min in yi ma sai mai kyau, gashi kuma shaidan din ne. Fala ya murni illa bi khairin, ni nawa shaidan din ya musulunta. To amma gashi Allah na ce masa ka ce Ubangiji ya tsare ka, ina kamun kafa da kai, ina neman tsarin ka daga waswasi na shaidan. Menene ma'ana kenan tare da wannan hadisin da kuma wannan? To shi sa malamai suka ce akwai ɗayan biyu uku, ko Ubangiji yana sanar da mu cewa ba fa wanda ya gagare shi, babu wanda ya gagare shi, saboda haka zai iya yin abin da yake so a kan bayansa. Saboda haka manzo ma an ce ya nemi tsari, to kuma kai waye kai da zaka ce ka fi ƙarfin shaidan? An tauna tsakuwa don ayatul tsoro. Wannan ɗaya kenan. Wani kuma aka ce a ai izharul ubudiyya ne a nan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake ma'asumin, to waye ya asamar da shi din? Ba Allah ba ne? Ai Allah ne ya asamar da shi. To ashe Ubangiji har yanzu dan abin da ya maka, dan kuma ka sake roƙonsa ne, daidai daidai kenan. To wannan kenan. Magana ta uku kuma cewa wancan dai magana ta dan a sanar da al'umma, wannan kuma dan Allah ya nuna wa mutane cewa bawa ne daga cikin bawansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma dan ya roƙe shi daidai ne. Magana ta uku shine a'a, a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun, ina irin daidai da su ya ayyuhan nabiyyu taqillaha ɗin nan ne. Allah ya ce ya annabin Allah ji tsoron Allah, ba ya Muhammadu ya ce ba fa, ya ayyuhan nabiyyu, sai da ya kira shi da rank ɗinsa da ya bashi, kai annabi ne, to kuma ji tsoron Allah. To ai ba babu jin tsoron Allah ba ne. Saboda haka abinda zaka ce, abinda kenan ake nufi, ya kai annabi ci gaba da jin tsoron Allah ka. To nan ma kamar Allah ya ce masa ka ce Ubangiji ci gaba da kare ni daga shaidan tun da ka kare ni da shi din a baya, ina neman tsarin ka, ka ci gaba da kare ni da shi. Imamu Ahmad da Abu Dawuda da Baihaqi da Imamu Tirmizi sun rawaito hadisi daga Amr ibn Shu'aib, daga babansa, shi kuma daga kakansa, shi kuma daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kakan nasa yake cewa manzan Allah ya kasance yana sanar da mu wasu kalmomi da za mu ringa karantawa da daddare kan mu firgita, kada shaidan ya taba mu. Sai ne shine ya ce bismillahi a'udhu bi kalimatillahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatin wa an yahdurun. Allah ya ce, manzo Allah yake faɗa a nan, ka ce a'udhu bi kalimatillahi tammati, Allah ina neman tsarinka da kalmomin nan naka cikakku wanda kai ka san su. Min ghadabihi, ina neman tsarin Ubangiji na daga fushinsa, wa iqabihi, da azabarsa, wa sharri ibadihi, da sharrin bayansa. Bayan nan nasa kuwa mutane ne, aljanu ne, duk suna ciki, da abin da ma ba wannan ba, dabba tana ciki. Wa min hamazati shayatin, da kuma zunguri ko waswasi ko kai hari irin na shaidan, wa an yi hadurun, ka kuma zo inda nake. Kaga kamar wannan aya kenan. Shi kaka Abu Sha'abi yake cewa mun karanta, muna karanta ta. Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, sahabin Annabi, ya laƙana wa 'ya'yansa wanda suke manya, waɗanda suke ƙanana kuma aka rubuta musu, aka yi laya, aka rataya musu. Haka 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 Abu Dawud ya fitar da hadisin, Ahmad ya fitar da hadisin, Tirmidhi ya fitar da hadisi, ya ce hadisi ma hasani ne. Saboda haka wannan addu'o'i a riƙe su da kyau. To aka yi laya, eh? Eh, shine in an yi dai ba laifi ba ne, in dai laya, in dai ba abin da yake ciki ba sunan Allah ba ne, shine akwai illa in ba sunan Allah ba ne. Idan wani abu ne daban wanda yake gashi nan kuma ka dogara da shi, wannan babu kyau. Shi laya kenan ma, tunda sahabi ne wannan, kuma wannan hadisi gashi hasani ne, gashi waɗannan marwaita sun rawaito, zaka wanda duk yayi gajiyayyen ra'ifi sai yayi. To.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون. لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Ya ce na To wannan za mu kai karatun fa ko mu kwana nan?
Hatta.
Ina ga kwana saboda ga iska ma. Takarda ce da aka ce an karɓi wani hadisi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wanda ya tashi a cikin Ramadana a ranar Juma'a ta ƙarshe ta watan ko ta ƙarshen watan, rubutu ne bai fito ba, ba fa karatun ne ban yi ba. To ai shi ne. To shi ne. To amma photostat ne ya ɗaɗɗauke ne. Ba wai gani ne ba na yi ba, kuma ba karatun ne ban iya ba, ba gani ne ba na yi ba, ya ɗaɗɗauke ne wurin. In ga wata original a bani da wata daban. Yawwa, za a ji karatu. Caka an karɓo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya tashi a daren Ramadan a ranar Juma'a ƙarshe ta watan Ramadan ya yi sallah raka'a huɗu, za a karanta a kowace raka'a Fatiha ɗaya da Suratul Qadari, inna anzalnahu kenan, da Suratul Kausari. Duk wanda ya yi wannan sallar a rayuwarsa sau ɗaya, kafara ce a gare shi ta shekara 40. Sayyidina Abubakar bai gushe ba yana cewa, ya Rasulallahi, kafara ce ta shekara 40? Sai Sayyidi Ali, Allah ƙara masa yarda, ya ce na ji daga Annabi ya ce kafara ce ta shekara 1000. Sai sahabbai suka ce, ya Rasulallahi, baya wuce shekara 60 ko 100 shi mutum kenan, ya abin zai kasance? Ya ce ladan, sauran ladan shekarun za su kasance a kan iyayensa da matansa da 'ya'yansa da maƙautansa da mutanen garinsa. Idan aka idar da sallar, sai a yi wa Annabi salati 100, sai a karanta wannan addu'ar. Wata addu'a ce. To na sa abin da kwamiti ne na makaranta suka miƙo takardar, kuma sun ce an ganta ana raba ta a nan wurin. To magana ta farko dai, wannan takardar ba daga nan take ba. A san cewa wannan takardar ba daga nan take ba. Magana ta biyu kuma nasiha ce ga duk waɗanda idan an buga ne don neman lada a ba musulmi wani aiki da zai yi, to kuskure ne wannan. Kuskuren ko shine akwai abubuwan da suka tabbata hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi abubuwa waɗanda suke ingantattu, wanda in an bi su kuma sai a same su. Amma wannan bai inganta daga Annabi ba. Shi ma wanda ya rubuta ɗin sanin hakan ne ya sa kawai ya ce daga Annabi. Da sai ya ce an wane, an wane, an wane, mu ji, sai a duba a ga hadisin. Amma kawai katsahan musulmi, saboda girman mu, Annabi mai girma ne a wurinmu, abin da dai aka ce ya fito daga wurinsa to muna ba shi kai da kafa gaba ɗaya. Amma ya kamata ya zama ingantacce tukun, ba wai dan an rataye cewa Annabi ya ce kuma duk musallama ba, sai abin da ya inganta Annabi ya ce. Wannan shine koyin mu aka yake akai. Saboda haka ina nasiha ga masu irin wannan, in ma in suna so su ɗora mutane kan wasu abubuwa waɗanda suke na ayyuka na alkhairi, to su zaɓo akwai littattafai ingantattu wanda suka zo da irin waɗannan ayyuka, kuma in an je za a same su, sai su buga sai su raba. In kuma kuɗi ake nema, siyarwa ake yi, To ko da sayarwar za ka yi, buga mai kyau sannan ka sayan mana. Amma wannan hadisin bai inganta ba. Rashin ingancinsa da na farko ba wani sanadi, sannan na biyu ya ci karo da abubuwa da yawa na nassoshi. Dama can kuma hadisai na ƙarya waɗanda ake jingiya a annabi, in kana neman ina ne akwatinsu, to wannan kamar yadda Imamu Suyuti ya faɗa a cikin alfiyarsa, yake cewa mazatar hadisai ra'ifai da na ƙarya wurin falala. Akan gane hadisi na ƙarya wurin falala wadda ta zo har ta ci karo da nasi na abu. To yanzu an ce kafara ta shekara 1000, idan kai baka shekara 1000 ba, tunda dai kai shekara ka kai 100 ma, to shekara 900 har mutan ganin ku duka an yabe musu, bayan makota, bayan kuwa kaza. Allah mai iko ne fa, wannan ba wai ana inkarin farala ba ne. Idan mai shari'a ne ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun yadda wallahi haka yake. To zan haka, amma a samu jingina shine. Saboda haka da Allah 'yan uwa a hatara cikin wannan.
حتى إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون لعلي أعمل صالحا فيما تركت. كلا إنها كلمة هو قائلها ومن ورائهم برزخ إلى يوم يبعثون.
Allah ya ce hatta idza jaa ahaduhumul maut. Wannan hatta din galiban hatta takan zo wani lokaci da zama tana da alaka da abin da yake bayanta, amma wannan ibtida'iya ce, shi yasa mai tafsiri ce ibtida'iya ce. Wannan an fara magana ce sabuwa da ita, ba ta da alaka da abin da yake bayanta. Hatta idza jaa ahaduhumul maut, kamar an ce yayin da, wato yayin da idan mutuwa ta zo wa ɗayanku. Allah yana ba da labarin halin da mumini zai kasance, a kafiri kai zai kasance lokacin da za a ɗauki ransa. Ya ce idan ɗaya daga cikinku mutuwa ta zo masa lokacin da yake ganin ga wurinsa na wuta, kafin ya je ya shige shi an karo wuta gaba ɗaya, an ɗauko masa, an nuna masa ita. Hakanan kuma ya hango wurin aljanna, da a ce ya yi imani ya san ga inda zai shiga can, kuma a wannan lokaci kuma ya ce zai tuba in kafiri ne, ya ce zai imani da Allah, ya ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullahi, kuma babu dama wannan lokaci. Kafiri ya ce Allah sai ya ce kafiri zai ce kala ya Ubangiji rabbi, ya Ubangiji rabbi, Ubangiji na, irji'uni, kuma ku dawo da ni. Sai aka kawo lamirin da jam'i, maimakon ya ce ya Ubangiji irji'ni, ya ce rabbi irji'uni, ku dawo da ni. Malamai suka ce dan ɗayan abu biyu shi yasa haka ya faru: ko dai dan girmamawa, al'adar su ce Larabawa, wai a sannan ne girman Allah ya zo masa, ya san Allah mai girma ne har yake ba shi girma. Shi kafiri da ko a nan yana ta faɗan magana, yana abin da ya so, saboda Larabawa sukan ba wa wanda suka ga mai girma girma ne, to in suka tashi ba da girman sai su faɗe shi da sigar jam'i. Mutum ɗaya sai a ce masa ku in za a ba da girma. Wani kaji ai yana lallashin matarsa, yana abin ɗinta, ya ce yake ce mata wa in shi'iti haramtun nisa'a siwakum wa in shi'iti atlam at'im qanuhan wala barda. Ice in kina so na haramta mata gaba ɗaya in ba ke ba duk duniya, ko kin mutu ba da mace. Saboda haka ki kwantar da hankalinki, ba zan miki kishiya ba, kuma na haramta mace sai dai ta gani ta banni. In kika mutu ma ba da mace ba ta da rabo tare da ni, na haramta kaina gaba ɗaya in ba ke ba. Ita in kika so ma kuma sai ya zama ba zan ƙara shan ruwan sanyi ba, shine kanuha, kuma ba zan ƙara bacci ba. In dai kin ce kina so na, kin lamunce da soyayya, to yadda duk kike so zan yi kenan. Eh, amma wannan ai takalifi ne. Eh, so dai ba hana a yi so dai kowane iri za a, amma ka ba shan ruwa ba bacci ko ba aka haramta wa kanka ai ina. To wannan kaga sai ya ce haramtun nisa'a siwakumu, siwaki shine mahallin shahidin. Haramtun nisa'a siwaki, sai ce siwakumu.
To kaga wannan ba haka ba. Kamar yadda kuma aya sanu yana cewa ala farhamuni ya ilaha Muhammadin fa in lam akun ahlan fa anta lahu ahlu. Ya Ubangiji farhamuni, farhamni ne sai ce farhamuni. To Laraba sun saba suna jam'i, amma mufradi su sa masa jam'i dan girmamawa. To kila nan rabbir ji'uni shine yayi kafiri ya zo mutuwa ya ga girman abin da tashin hankalin, sai ba wa Allah girmansa, ya tuno yadda ake ba da girman da ya ce rabbi irji'uni, ku dawo da ni. Wakila ko ba dan haka ba ne, a lamirin na mala'ika na mala'iku ne, jam'in su ne a wurin. Rabbi ya yi istigasa da Allah ne, irji'uni kuma lamirin ya koma wa mala'iku, da mala'iku ake, mala'ikun da yake gani ga sun za su tafi da shi, yana roƙon wanda ya turo su bar shi, amma a dawo da shi, kada a je a azabta shi, dan ya san azaba zai tafi. Duniya yake nufi. Ai akwai hadisi Ibnu Mas'ud da yake cewa idza ayana al-mu'minu al-mala'ikata yaquluna lahu narji'uka fid dunya, fi darid dunya, sai shi kuma ya ce bal qaddimuni ila rabbi. Idan mutum ya zo mutuwa mumini ne, sai mala'iku su ce masa to koko a baka duniya da kai duniya. Sannan fa ya ga abin, amma su ma faɗa suke yi, saboda sannan an kara masa ya hango abin da lagwada da abubuwa duk a nan ya ga in zai ci daɗi shi ne ma ya ci farfesun kaza, wata wani ƙashi ya makale masa wasu abubuwa. Can ko ya hango abin da ido bai taɓa gani ba, kunne bai taɓa ji ba, kuma ya ce to ko a mai da kai dai da baka son tafiya, sai ce da Allah ku kai ni wurin Allah, sai qaddimuni ila rabbi. Amma ya ce wa ammal kafir, ya ce amma in kafiri ne, suka ce ko a da kai gidan duniya, sai ya ce rabbir ji'uni. Shine wannan, a dawo da ni mana, a dawo da ni. Shine ya ce la'alli a'malu salihan, a dawo da gidan duniya in ji kafiri, ko da na aikata aiki na gari wanda ban aikata shi da ba. In kafiri ne wanda bai musulunta ba, ya ce biya na shahada Allah ilaha illallah, in dawo in shaida wannan kalmar nan guda ɗaya wadda ita ce ta tsare tsakanina da in shiga rahamar Allah, domin duk wanda ya mutu babu ita shikenan an gama da shi wannan gaba ɗaya, shikenan gini ya shiga wanda ba za a iya huda shi ba. Duk wanda za a ce ta ranar alkiyama wanda ya je da la ilaha illallah ne, wanda bai je da ita ba shikenan babu wani abu, yana tsakanin gini mai ƙarfi tsakanin da masu la ilaha illallah, ba za su gan shi ba, ba wuri ɗaya ake ba bare babu. Saboda haka wato wannan kalma da Allah ya taimake mu ya sa mu muna cikin ahalinta, Allah mun gode maka godiya ta fili da ma'ana, saboda babban ni'ima wadda musulmi ya kamata in ya juya ya murmushi ya ce alhamdulillah, in ya sake juya ya yi wallahi ba ta kai ni'imar musulunci ba kowace ita, ba wata ni'ima take girma ta kai ni'imar musulunci wallahi. Da ka samu iyayenka alhamdulillah suna musulmi, kai ma ka tashi kai da musuluncin ka tafi kai, wannan ni'ima ce, duk wani abu sai ya biyo baya kuma. Fi ma taraktu, ya ce da Allah ko na aikata aiki na gari a cikin abin da na bari na tozartar na rayuwata, ya zama a maimakon tozartar na dawo duniya a ga aiki na gari. Allah ya ce kalla, wannan babu wannan magana. Kalla in ta zo ita tana shingance ta shure abin da yake na baya, ta zo da abinta na gaba. Allah ce innaha kalimatun huwa qailuha, ai wannan rabbir ji'uni da yake cewa a dawo da ni, a wata kalma ce wadda kawai yana faɗarta, mara fa'ida kenan, lafuzza ne marasa ma'ana, ba su da ma'ana a nan, suna da ma'ana a baya amma bai faɗe su lokacin ma'anarsu ba. Da yanzu yanzu nan maganar da muke yi ɗin nan, kafiri ko kai mumini mai saban Allah, kaga girman Allah ka ce Allahu akbar, Allah na tuba, kai sujada ka tuba ga Allah, to baka makara ba. Amma ka zo mutuwa kaga abin da ka gani ka ce Allah, babu wannan kuma. Innaha kalimatun huwa qailuha, wannan kalma ce. Nan ne malaman nawa suke cewa ashe jumla ma ana iya kiranta kalma, saboda cewa ya rabbir ji'uni la'alli a'malu salihan fi ma taraktu, wannan ai jumloli ne ma, amma gaba ɗaya sai Allah ya ce innaha kalimatun, ashe ana cewa jumla kalma, kamar yadda Ibn Malik yake cewa kalimatun bihal kalamu qad yu'am, shine kamar ma yana ake cewa kalmatu shahada, ba haka ake cewa kalmatu shahada, amma la ilaha illallah Muhammadur rasulullah jumloli ne ai, shine. To ana iya cewa magana da yawa a ce masa kalma, ba wai sai kalma guda ɗaya ba kat a ce mata kalma, amma kaɗan ne ga malaman Arabiya suka tafi ga haka. To wa min wara'ihim barzakhun, A ce a gabansa shi mai wannan magana lokacin da yake cewa a mai da shi zai aikata aiki na gari, Allah ya ce ina a gabansa taɓa wannan lokaci yana kallon jahannama. Jahannama ce ko kuwa barzakhun, wani wuri ne wanda yake tsakanin duniya da lahira, amma halin da zaka kasance a bayan lahira, bayan ka bar duniya, duk halin da zaka in an tashi a kiyama, halin da zaka shiga, to shi kake ciki a cikin wannan barzakhu, shi ka fara shiga. Saboda haka in mai kyau ne kai da ka an ɗauki ranka, to barzahu shine wani matsara ce, kamar wani wuri da ya tsara tsakanin kai baka ƙarasa lahira ba, tunda a can ana maganar ba'asu da nushuru, to ba ba'asu da nushuru ba, to ana ina? Ana barzahu. Duk wanda ya mutu yanzu yana nan barzahu, wani wuri ne dan wucin gadi haka da ake ajiye shi, dan reception ne ake ajiye mutane. To wannan bodar da kake kai, idan kyakkyawan aiki ne da kai, kana cikin mutanen Allah wanda Allah ya karɓa, to a wannan bodar za a sararo ma ƙofa ta rahama, kana jin abin ɗinka, ba cikin matsali kake ba. Dan manzon Allah ya ba da labari cewa alqabru rawdatu imma rawdatun min riyadil janna aw hufarun min hufarin nar, ay hufurun min hufarin nar. Kabari ko dai dausayin aljanna ga mumini, ko rami wani iri lauta ga wanda bai ba Allah ba. Ashe tun a nan ana karɓar sako kenan. To shine barzakhu. Allah ce min wara'ihim, a gaban su masu maganan nan, saboda wara'u tana da wani min kalimatul addad ne. Wara'u zan iya cewa wara'u gaba, kuma dai wara'u kuma baya, ko wara'u banda, duk wannan tana karɓar wannan. Nan dai to a gaban ta shi yasa mai tafsiri ya ce amma ba abin da yake bayyana abin da ake nufi sai siyaƙin magana din, shine zai iya gane gaba ake nufi ko baya ko banda. Kaga yanzu da Allah yake cewa wa imra'atuhu qa'imatun fadhahikat fabasharnaha bi ishaq wa min wara'i ishaq Yaqub, ai ba'da ishaqa. Anan kaga wara'u ta zo da ma'ana ba'd. To kuma kamar can da yake cewa faman ibtaga wara'a zalika fa ulaika humul adun, faman ibtaga ghaira zalika, kaga nan ta zo da banda. To wannan kuwa da amamu din ta zo, kamar wa kana wara'ahum malikun ya khudhu kulla safinatin gasba, a gaban su akwai wani sarki mai ƙwace jirgi, ba a baya ba ne, ba banda ba ne. To wannan ma da amma to ba za a iya ganewa ba sai da siyaƙin da ta zo, sai ka fassara shi da wannan. To kalmomi na nan da yawa a larabci irin waɗannan, kalma ɗaya ce amma ma'anarsa uku, huɗu, biyar ma, dan akwai kalma mai ma'ana sama da shida ma aka ce, kamar ainu, ma'anoninta suna da yawa. Kaga ainu ido, ainu zinare da azurfa, ainu bakin ƙarfi kuma, ainu idan ruwa. To gashi nan dai da yawa, dai ainu ne. Kambun baka ma ainu, al'ainu haqqun. Yawa, to duk ainu ne, kuma duk da a da ya da na ainu haka za a ce, ba wani bambanci a harafin, sai dai kawai da ka ce na haɗu da mai ainu, sai a ce mai kambun baka kenan, ba wai ruwa ba. Saboda yadda ya kai maganan maka gane mai kambun baka, ainun ta kambun bakan kake nufi. Ko wanda ce ai na sha wani ainun barid, sai ce ruwa kenan wannan ka sha, tunda ba za a sha ido ba ko zinare ko kaza. To haka dai wa mi wara'ihim barzakhun, amma a gaban su akwai barzakh, shine matsara wal hajiz, wani abu wanda yake tsare da mamata da suka mutu daga duniya kuma ba a tashe su ba lokacin tashin alkiyama bai yi ba. Yasudduhu ma'anar ruju'i, wannan hajiz din, matsalar ita ce take tsare su da ba za su dawo duniya ba, ila yaumi yub'asuna, za su zauna a nan har lokacin da za a ce kuma ku tashi. To
فإذا نفخ في الصور فلا أنساب بينهم يومئذ ولا يتساءلون.
Allah ya ce fa idza nufiqa fi suri, kun ga idan muka yi busa a cikin ƙaho, a cikin ƙaho busa ta biyu kenan. Akwai busa da za a yi wanda duk ya zama ya rage a wannan lokaci ya tafi lahira, mutum ne shi ko dabba ne, babu wani mai rai wanda yake lumfasawa a wannan busar sai ya zama ba shi da shi, sai kawai mai ran dawwamamme shine Ubangiji, sai alhayyu alqayyum. To idan aka yi wannan busar daga baya kuma sai Allah ya sake sa mala'ika da yake busar, sai ya sake sa ya sake yin wata busar, ita kuma gaba ɗaya a dawo.
Wanda dai ya mutu kuma ya tashi gaba ɗaya, ba kuma wai wanda ya mutu a sannan wanda aka yanda aka sanda aka yi busar, wanda ya mutu da wannan busar ba wai shi zai tashi ba, wanda ya mutu tun daga kan Annabi Adamu zuwa gaba ɗaya haka za a tashi kuma. Tun da kafin Annabi Adamu ma duk halittun Allah duk wanda ya mutu kuma sai ya tashi. To shikenan, to Allah ya ce fa idza nufikha fi sur, lokacin da muka yi busa, in aka yi busa a cikin ƙaho, fala ansaba bainahum yawma izin, babu dangane, ba alfaharceceniya da suke yi da su kafirai na dangane a wannan yini, wala ya tasa'aluna, babu kuma tambayoyi, babu tambayar juna. La ansaba bainahum, ba dangane, wato ɗa da uba da uwa da ɗan uwa a rannan babu shi. To ai an kore hakikanin babu ne kenan, Allah ya yanke dangantaka tun a duniya. Wanda ya tashi to ɗanka in ka gan shi kawai ba ɗanka ba ne kenan, tunda an ce ba dangane, ɗan uwanka ba ɗan uwanka ba ne. A'a, ba haka ba ne. Malamai suka ce ba haka ake nufi ba, saboda ai akwai aya da take cewa yawma yafirru al-mar'u min akhihi, ɗan uwa na gujewa ɗan uwansa. Ko to ashe akwai ɗan uwa. To tunda haka ne ba ɗan uwantaka aka kore ba, wasu suka ce amfaninta aka kore. Ɗan uwa in aka tashi duk yayin da ya ga ɗan uwa wani abu zai same shi yana kai masa ɗauki. To a wannan farkon tashi da aka yi kowa na ta kansa, shine la an saba bainahum. Abdullahi dan Mas'ud ya ce a la an saba bainahum, a rannan abin da yake faruwa shine za a ɗaga bawa a ce ga wani ɗan wani duk mai haƙƙi a wurinsa ya zo ya karɓa. To har ta uba sai ya yi farin cikin zai je karɓi ɗansa wajen haƙƙinsa wajen ɗansa a ranar in yana da haƙƙi kan ɗan. Kaga ina nasaba ko a nan ko za a ce za a yi haka ne? To nasabar kaga kenan wannan wadda aka sani yadda take a nan ta tafi. Wakila aka ce a ba wannan ba, abin da ake nufi shine wato kafirai da muminai a nan Allah bai hana waɗansu hulɗoɗin ba. Ko da mahaifiyarka kafira ce, ai ce aka yi kada ka bi su akan shirkar dai, amma in jahadaka ne ala an tushrika bi ma laysa laka bihi fala tuti'huma, kaga akan wannan aka kaide maka. Amma sai aka ce wa sahibhuma fi dunya ma'rufan. To lahira in an tashi fa, tunda shi ita kafira ce, uwa ce ko uba, kai ko mumini ne, to ba wannan can ma'arufan a sannan kuma ba kai ba ita, la an saba ba ka ganin sa a haka. Wasu ka ce a ya tun wannan tun duniya ma ai haka ne, tun duniya ma ai da wanda yake dan uwanka na musulunci shine dan uwanka, ba dan uwa wanda yake ko kafiri ne shi wannan ba ranka da shi ai, ba ka da wata alaka cikakkiya da shi, ba sai an je lahira ba wannan. Tunda Mus'ab bin Umair lokacin da aka je yaƙin Badar an kamo dan uwansa da suke uwa ɗaya uba ɗaya a cikin ribatattun yaƙi, ya zo a ganimar wani sahabi, sai ya je dan uwan yana kusa da shi fa, sai ya raɗa ya ce kai wannan fa kakka wasa da shi, wallahi za ka ci kuɗi a wajen dan uwansa mai kuɗi ce, ka riƙe shi da kyau, za ta fanshe shi wallahi in ta ji da ki duk abin da ka zuba ba shi ba ka za ta kakka wasa da shi. Dan uwan yana ji ce a kai yanzu haka dan uwantaka take, taimakon da zaka yi wa dan uwanka kenan. Sai ce waye dan uwana, ai kaga dan uwana nan ina gaya masa abin da zai amfana. Mumini Mus'ab bin Umair, kowa ya san tarihinsa, shine wanda dan gata ne shi, kamar yadda ya ce wannan ai uwarsa ce yake faɗa cewa uwarsa mai kuɗi ce din, ba shi ma ba uwar tasa bace? Eh, to mai arziki ne, gidansu gidan arziki ne, lokacin abinci ma sai dai a ɗauka a bashi, ɗan gatan gaske ne mai su homa kafin ya shiga musulunci. Da ya shiga musulunci iyayen suka ƙwace komai, ya ce ya bar komai wallahi sai ya bi manzan Allah. Ya taho ya biyo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Wata rana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya Mus'ab ya taho, annabi na zaune, ba rigar da za a sa sai rigar fata, ya rufo ya yau rigar fata ya taho. Sai manzan Allah ya ce ku duba ku ga imani na da Allah, dubi dan uwan imani yanda ya mai da shi, ya yi imani da Allah duk ya bar komai sai Allah kawai, ba rigar ma da za a ɗinka a sa, saboda ya baro su ya zo Madina sai rigar fata. Ɗan gata mai hawa doki, sai wanda yake so zai haka ishara a jawo masa. To wallahi malam, mutum in dai akan wani abu ne haƙuri da shi ya bar komai ya kama Allah. Sahabban nan kuma a kiyaye su, imaninsu ba na wasa ba ne wallahi, a kiyaye su. Saboda haka ita lokacin da ya mutu da aka zo za a yi masa sutura, in an jawo likafaninsa a rigarsa da za a yi masa sutura nan can kuma sai ya buɗe babu. To kaga ne zai ce to la an saba bainahum, ai tun a duniya ma masu imani sosai ina ruwansu da yan uwansu kafirai.
Ba wannan ba ne ba. Saboda haka abin da ake nufi dai, ba nasaba wadda take ba ta imani ba, ba za ta yi amfani ba, ko kuma nasaba wadda take ba a haɗu dan Allah ɗin ba, ko kuma ya zama cewa la an sawa bainahum ɗin ana nufin a wannan lokacin, wannan marhalar ita ce ba uba ba ɗa ba kowa, amma a ta gaba da akwai. A sannan firgici ya sa babu, amma a gaba tunda a alkiyama wuri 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 ne, zango zango ne, to sanda aka fara tashi kowa ba wanda zai kalla sai kansa kenan. To kenan kowace nasaba babu har a lokacin? A'a, akwai guda ɗaya, akwai nasaba guda ɗaya wadda ita ko an tashi tana nan, ita tana aiki, ita ce nasabar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, kowace nasaba za ta ƙare, za ta yanke, banda nasaba ta. Wanda ya dangana ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, nasabarsa a nan zai tashi a mai nasabar. Sai dai ya tashi mumini, shine ƙoƙarin da zai kenan, ya bi Allah, shine abin da ake so. Saboda sharifi ba wanda ya kai shi girma a wurin Allah, tun da gashi kowa nasabar manzan Allah ce ta yanke sai tasa,